Sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta.
Fulani, Faiza, a yau ne za ku tabbatar min da kuna min biyayya ko ba ku ai. Na so in fahimci ke Fulani, kin ɗauke ni a matsayin miji ko a'a. Faiza, kin ɗauke ni a matsayin uba wanda za ki wa biyayya ko kuma a'a. Ina so ku sani, a wannan yanayi na tsaya ne a gabanku ba a matsayin sarkin kusa ba. Na tsaya ne a gabanku a matsayin miji ga ke Fulani da kuma uba ga ke Fa'iza. Ku sani, mutum zai iya saɓa wa sarki bai shiga wuta ba, amma idan ka saɓa wa miji ko uba, iyaye da suka haife ka, tabbas Allah zai fushi da kai, zai iya saka a wutan jahannama wa iyazu billah. Saboda haka ina so ku faɗa mun matsayina a gare ku. Ni yanzu a yanayin da ake ciki a wannan ɗaki ba sarki ba ne, uba ne kuma miji ne. Na so neman alfarma a gare ku. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, albarkacin wannan matsayi da Allah ya yi mun a gare ku, ina so ku manta da zancen Sultan ɗan Sarki Abdulaziz na Yamama. Fa'iza, ba na son ki da shi, ki manta da shi, ki cire shi daga zuciyarki. Ba na so ki aure shi, saboda Sultan ba alkhairi ba ne ga Fa'iza, ba alkhairi ba ne ga jininmu. Sannan shi ma ubansa Sarki Abdulaziz na Yamama ba alkhairi ba ne ga jininmu, ba alkhairi ba ne ga masarautar Gusa, ba kuma alkhairi ba ne ga jama'ar Gusa. Fulani, na so ki buɗe kunnuwanki, dan Allah, dan Annabi, ki daina zugata, ki daina zugata akan dole sai ta saurari Sultan. Ba na so.
Ranka daɗe, akwai abin da nake son ka gane kuma ka fahimta. Yaran yanzu ne akan soyayya za su iya su yi komai. Kuma na fahimci da cewa Fa'iza tana son Sultan fiye da yadda muke tsammani. Kuma gaskiya soyayyar ta yi tasiri a cikin zuciyarta.
Ai ni ban goyi bayanta ba. Sai da daga cewa idan ba aurar mashi da ita ba, wallahi ranka ya daɗe, za mu yi mu rasa ta. Kuma kwanaki ta ɗan yi min barazana cewa za ta kaurace mana har abada. Ni kuma gaskiya ba zan iya rabuwa da iyata ba.
Amana. Haka ne? Kin ce ba za ki haƙura da Sultan ba, kina son sa.
Ina son shi.
Yanzu za ki guje mu. Za ki iya aikata abin da Bello ya aikata. Saboda mun ce ba ma son ki da Sultan. Mu fa iyayenki ne. A tunanina na hango miki ne abin da ke ba za ki iya hanga ba.
Ranka ya daɗe. Ka duba, ai abin da ya faru da Bello ya ishe mu darasi. Ka gani ya faru da Bello, kuma yana shirin faruwa da Fa'iza.
Fa'iza, da gaske ne za ki aikata abin da Bello ya aikata. Za ki guje mu idan muka hana ki auren Sultan ɗan sarkin Yawa. Ba za ki iya haƙuri da shi ba. Faiza. Ba za ki iya haƙuri da shi ba?
Ba za ki iya haƙuri da shi ba. Gara kashe ki, gara kashe ki, da dai ki shiga duniya, da kin bar ki ki auri ɗan sarki Abdulaziz idan da Fita gaban waje kai ma. Fita gaban waje. Me amfanin ku? Eh? Ba za ku yi mana biyayya ba? Ba dai aure ba ne? Ku je ku yi abin da kuke so. Ku yi zaɓin ku. Kar ku biye mana, kar ku yi mana biyayya. Ka ji abin da na gaya ma? Duk abin da kuke so ku yi, ku je ku yi. Daga yanzu na cire hannuna a kanku. Kai ma kai mun shiru. Ka je ka yi abin da kake so. Ba dai duniya ba ce? Ina aure ne. Soyayya ko? Ku kun fi kowa iya soyayya. An yi magana zuciya na zafi, zan bar gari, rayuwata za ta taɓarɓare. Sai me? Rayuwar ta ka ta taɓarɓare mana. Zuciyar ta ka wata zuciya ce. Magana banza. Me yasa zukatan naku ba sa nuna muku abin da ya dace? Banza. Mun yi muku tarbiyya. Mun ba ku ilimi daidai wa daida. Sannan mun ɗora ku akan hanya madaidaiciya, hanyar da ba ta da ƙaya. Abin da muka yi muku kenan. A baya mun yadda da zaɓin ku. Dukkanin abin da kuke so mun yadda ku yi. Amma ban da yanzu. Ka buɗe kunnen ka kace. Ba zan taɓa yadda da abin da kuke so ba. Ku za ku mutu. Abin da nake so a yi shi za a yi. Ka ji abin da na gaya maka? Idan kuma ba ku yadda ba, ku je ku yi abin da kuke so. Na cire hannuna akan ku.
Me ke faruwa ne? Ni ne na.
Na tsorata. Na gigice saboda ban taɓa ganin mai martaba a cikin irin wannan yanayi.
Shi yasa na ce miki ki kwantar da hankalinki. Na saba ganin sa irin wannan yanayi. Amma kuma daga baya Sai ki gan komai ya wuce a sawwaƙe.
Me ya tunzura mai martaba na ga ya fita cikin fishi?
Kai kuma yaya za ka tsallaka ko'ina ka biyo mu har cikin ɗaki?
Menene ya tunzura mai martaba?
Ka je can ka tambaye shi, tunda shi ne ka gani a tunzure.
Ko dai fishin nasa yana da alaƙa da zuwan sarkin Yamama? Me ya kawo sarkin Yamama?
Mu'azam, don Allah ka ƙyale mu. Ya za ka zo kana mana tambayoyi da ka san cewa ba mu da amsoshinsu?
Fa'iza, maganar su Sultan ce ta kawo su ko kuma ke ce kika ce su?
Ka fita min daga ɗaki. Ka fita waje.
Ba zan fita ba har sai kun faɗa min abin da kuka yi wa mai martaba.
To shikenan, ki zo mu je. Bari mu bar maka ɗakin ko? Zo mu tafi.
Ya ce ba zai taɓa amincewa ba, gwara 'yarsa ta mutu da ya aura maka ita. Kuma na ga haka a idonsa.
Haka ya ce? It's all right.
Kuma wannan maganar da yake faɗa har cikin zuciyarsa yake faɗan maganar ne.
Kar fa ku manta, har yanzu Sarki Suleiman yana ɗauke da baƙin cikin mutuwan ɗan uwansa, kuma a sanadinka.
To ni na kashe shi?
Amma ai mutanenka ne ranka ya daɗe, kuma a sanadin fitinan da ka tayar.
Kin ga Zinariya, idan ba za ki ba mu goyon baya a tafiyar nan ba, ki tashi ki ba mu waje.
Allah ya baka haƙuri ranka ya daɗe. Ai ka san komai ranka ya daɗe, ina tare da kai, wuyan abun kawai nake dubawa.
Sultan.
Allah ya baka yawan rai.
Idan auren nan ba zai yiwu ba, za ka sake sabon tsari. Saboda ni kaina ina so in ga mun ɗauki fansa tun da sauran numfashina. Ina son ganin cikan burinka, na son ganin zuri'an sarkin Gusa suna kuka da hawaye.
Allah ya baka yawan rai. Babu abin da zai hana. Dole sai na auri Fa'iza.
Na ce maka wannan tsarin ba zai yiwu ba, sai dai in baya raye.
It's all right. To kenan akwai mafita kenan. Akwai abin da ya kamata a yi kenan.
Sultan, me kake nufi kenan?
Wannan ko kaɗan ba matsalar ku ba ce. Kawai dai naku ido.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baraya, su waye suka maka wannan aikin?
Ranka ya daɗe, kana da imani, kana da ƙoƙari wajen kula da ma'aikatan gidan sarki. Don Allah ka taimaka ka gaya mai martaba sarki. A taimaka a nema min lafiya da abinci mai gina jiki.
To in banda abunka Baraya, ko an gaya mai martaba sarki, idan baka faɗi waɗanda suka maka wannan aika-aika ba, to ta yaya za a iya kare ka daga ƙara faruwa hakan? Ka gaya mana su waye suka maka wannan.
Ranka ya daɗe, ɓarayi ne.
Barayi?
Ranka ya daɗe, ba ɓarayi ba ne, ya san wanda suke masa wannan aika-aika.
Ya san su.
Saboda ta yaya ɓarayi za su shiga har cikin makwancin ka su yi maka wannan aika-aikan ko ba su ko allura ba? Ranka ya daɗe.
Gaskiya.
Wannan abun dubawa ne, kuma a lokacin akwai maƙotansa da suka ji yana kiran Jazuli da Majidaɗi a wannan daren.
Jazuli da Majidaɗi?
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe.
Tabbas wasu ne daga cikin dogarawan hakimin Daɓe. Kai ko Baraya, me kai musu suka zo suka maka wannan aika-aika?
Ai tun ɗazu na hana ka surutu, amma ka ƙi. In kai wasa wannan haƙarƙarin naka ba zai warke ba.
To, tunda ba za ka faɗa mana su waye ba, mu za mu koma. Amma kar ka sake ka sake aikawa ka ce a kira ni.
Oya, mu je mu samu bari ka ɗan huta.
Rashin Yarima ba zai hana auren mu ba Halima. Tunda an riga an gama magana, sa rana fa kawai ya rage ayi.
Haka ne, amma zai fi kyau a bari ya dawo tukuna.
Gaskiya ba zan ɓoye muku ba. Yarima fa ba zai dawo nan kusa ba.
Maji daɗi, ka san inda Yarima yake ne?
Ba wanda ya san inda Yarima yake. Salima da mutum ɗaya suka taɓa waya.
Waye ne shi dan Allah?
Da ɗan sanda sun ke kawai suka taɓa waya. Wani ma'aikacin farin kaya ne. Shi ma tun da suka yi wayan sau ɗaya, har yanzu ya yi ta ƙoƙarin ya ƙara samun shi a waya, amma bai ƙara samun sa ba.
Kenan ba wanda ya san inda yake kenan har yanzu.
Gaskiya hatta mai martaba da mahaifiyar shi ma ba su san inda Yarima yake ba.
Maji daɗi.
Ranki ya daɗe.
Rabuwana da Yarima ne ya jawo ya bar Gusa?
Ba abin da ya sa ya bar Gusa ba kenan. Abin da ya ma mai martaba ne da kuma abin da ya ma mahaifiyarsa. Shi ya sa ya bar gari ya ce ba zai taɓa dawowa ba. Har sai sun huce sannan zai iya dawowa ya haɗa ido da su.
Kin dai ji ko?
Halima, zan je zan tuno maganin sa rana da ke. Yadda ake ciki za mu yi magana.
Shi kenan, zan gaya wa Abba duk yadda muka yi za ka ji.
Sarkin Yamama a cikin fadar Gusa?
Wallahi abin da ya faru kenan.
Bai kamata a bar sarkin Yamama ya shigo cikin fadar Gusa ba. Fadar da mahaifinku ya mutu ya bari, wanda suka yi wa kisan gilla, suka zubar da jininsa. Me ya kawo shi kusa? Mai martaba ne ya ba shi dama ya shigo cikin fadar Gusa?
Ko kaɗan mai martaba bai san da shigowarsa ba, satar hanya ya shigo.
Kuma ba a miyar da shi ba? Ina mutanen garin suke?
Ya riga ya shigo da jami'an tsaro da yawa, shine dalilin da ya sa.
A kan me? Me ya zo yi?
Idan baki manta ba, akwai maganar da ake yi na cewa ɗansa Sultan ya shigo garin nan a sace.
Wanda aka ce ya zo ya gana da Fa'iza?
Lalle, ai Sultan ɗin ya shigo ya gana da Fa'iza da kuma Fulani, kuma duka ɗinsu sun amince da shi.
Idan na fahimce ka, kenan sarkin Yamama ya zo da maganar aure kenan?
Eh, mai martaba bai amince ba. Kuma a labarin da na samu, ransa a ɓace bar fadar Gusa, ya kuma ce Fa'iza ko za ta mutu ba zai aura mata Sultan ɗan sarkin Yamama ba.
Ba na tsammanin saɓanin haka daga wajen mai martaba. Domin shi kaɗai ya san darajar mahaifinku. Amma kaga Fulani da Fa'iza ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Mu'azzam.
Na'am mama.
Ina labarin Bello?
Har yanzu shiru. Kuma mama, ba irin binciken da ba mu yi ba, amma.
Amma me?
Eh, na tabbata yana raye duk inda yake. Domin da baya raye, da zai bayyana kansa, tunda ya san ana da buƙatarsa.
Me hujjarka? Yaya aka yi kasan yana raye, Mu'azzam?
Saboda mama, da baya raye ai da mun sani. Kawai dai ya ɓoye kansa ne, kuma insha Allah zai bayyana kansa da kansa idan lokaci ya yi. Mama, dan Allah dan Annabi ki daina kuka, ki daina sa kanki a cikin wannan damuwa.
Mu'azzam, ba zan taɓa daina damuwa ba, domin ku biyu kacal nake da shi. Don haka ba zan daina damuwar rashin Bello a kusa da ni ba.
To ai mama, Yayi Bello fa da ya san kina kukan rashinsa, da ya bayyana kansa.
Haba Mu'azzam. Ya sani mana. Ya sani. Ai shi ma ya san dole na yi kukan rashinsa. Haba Bello. Ai duk wani abu na yi ne domin rayuwarka ta yi kyau, Bello.
Kin jima baki kwalliya ba.
Mun jima dai, ban da ke Halima, ke ma ai ba son kwalliya kike ba. Halima.
Na'am Bintu.
Tsakaninki da Allah kina son maji daɗi?
Tsakanin da Allah kika ce ko? A haƙiƙanin gaskiya na amince masa ne kawai saboda ina so in zauna kusa da ke. To, yanzu kuma da Yarima baya nan, ban san yadda zan yi da shi ba gaskiya.
Kina nufin ba kya son sa kenan?
Idan ma ina son shi, ba sosai ba, amma zan iya zama in aure shi, in zauna da shi ba tare da ya gane ba na son sa ba.
Muguwa.
No, ba mugunta ba ne, gaskiya ne. Ta yiwu son ya girma tunda akwai ɗan kaɗan a mai. Ba yabo, ba fallasa, kamar dai irin sanda kike yi wa Sultan.
Halima, dan Allah duk rintsi duk wuya, kada maji daɗi ya ji Sultan yana zuwa wurina.
Ai wannan sirri na ne, na sani wannan babu mai ji insha Allah.
Tsoro na ɗaya, kar Abdul ya ji ya gaya wa Yarima.
To ai shi kanshi Abdul ɗin bai san inda Yarima yake ba, balantana ya gaya masa.
Da ni suke tabbas zan nuna musu isata. Kuma daga yanzu ba zan ƙara kwanciya rashin lafiya saboda wani rashin hankalin ɗaya daga cikinsu ba. An yi na baya ba za a maimaita ba. Hello? Yaya, an ji labarinsa? Wai me haka ne? Menene haka? Me na gaya ma? Ba na ce maka kar wani ya sake kira na in ba an samu labari mai faranta rai game da Yarima Bello ba. Me yana making progress? Making progress shine in ji labari ko an ji inda yake ko an ji labarinsa ko kuma wani ya yi magana da shi. Su immigration ɗin menene suka ce? Menene suka bankaɗo? To shikenan. Abin da nake so da ku shine idan ma kuna da buƙatar kuɗi ne ko wani abu a kira mu azam, amma kada wani ya sake kira na in ba an samu labari mai gamsarwa ba. Madalla. Haba. Haba. Haba.
Wato Badariya, na yi matuƙar farin ciki yadda na zo na same ki jikinki ya yi ƙarfi ba kamar da ba.
Addu'a ce da yawan ambaton Allah.
Gaskiya ne. Badariya.
Na'am ranka ya daɗe.
Kin ga na yi miki zuwan bazata ko?
Wallahi ni kaina ban yi tsammanin ka ba, kuma na san baba shi ma bai san da zuwan ka ba.
Wato Badariya, na zo da wata magana wacce ba za ta yi mana daɗi ba dukanmu.
Ba za ta mana daɗi ba kuma. To me yasa za ka faɗa? Ka bar maganan kawai.
Ai ya zama dole in faɗe ta, ki haƙuri kawai.
To, ya na iya, ina jin ka.
Aurena da ke Badariya ba zai yiwu. Duk wani kai komo da za mu yi, na yi, ina ga kawai sai dai mu haƙura.
Saboda wallahi idan na dage sai an yi auren nan, zuciyar mai martaba za ta iya bugawa. Ga kuma wannan matsalar da take faruwa ta Bello, ga kuma na Fa'iza da kuma ni kaina. Na tabbata mahaifinki ya faɗa mishi ko?
Ya faɗa mana.
Sannan kuma banda mai martaba, ita kanta mahaifiyata direct ta fito ta sanar da ni cewa ba ta buƙatar aurena da ke. Kuma kin ga tunda ba ta so ai dole in haƙura. Tunda ba yadda za ka yi da iyayenka in ba sa son abu dole ka haƙura. Ni dai abin da nake so kawai Badariya ki haƙuri, kuma wallahi a zuciyata ina son ki.
Shikenan, ya zan yi? Amma dai
Amma me?
Komai na iya faruwa da ni. Ina buƙatar addu'a.
Bar wa Allah zaɓi. Domin dukkanmu da ni da ke muna buƙatar addu'a. Zan ba da saƙo za a kawo miki.
Kana nufin yanzu kenan in na samu miji in yi aure?
A'a, ba haka nake nufi ba. Amma dai daga ƙarshe ina miki fatan alkhairi.
Idan ka amince, zan jira ka na tsawon lokaci. Idan mai martaba ya zaɓa maka wacce za ka aura, ita ma Umma ta zaɓa maka wacce za ka aura. Bayan ka aure su, ni na amince zan zo a ta uku. Ni na amince idan dai su sun amince akan matanka biyu ma sai sun haihu. Ni wallahi na yadda na amince zan aure ka. Tunda kaga idan suka aura maka zaɓinsu, ai kaga kai ma za su baka da naka zaɓin. Ni wallahi ban damu sai na haifa maka magaji ba. Ni kawai burina in rayu da kai.
Badariya, wallahi wallahi ina son ki. Yarda da ni.
Abin da ya gaya miki kenan?
Shi kenan sai mu haƙura kawai. Allah ne bai kaddara da aure a tsakaninsu ba.
Ke gwamma dakata, ban fara dan in daina ba.
To shi kenan yanzu za ka ƙaƙaba mishi ita dole kenan?
Ba zan masa dole ba, amma na san tabbas Azzam sai ya auri Badariya, kuma Badariya sai ta haihu, kuma ta haifi ɗa ya zama sarki a gusa. Eh, lokacin kuma ko ana so ko ba a so, dan bokaye na ne suka gaya min. Boka Ɗallamu da boka Kimatu wa Baluguramura suka buga ƙasa wa aka birni suka bani labari cewa ‘yarka za ta haifi basaraki a wannan birni. Ba su taɓa magana ta tashi ba.
To ta yaya? Sarkin za ka yi wa dole ne?
Baba, ai magana ta riga da ta zo ƙarshe.
Badariya, da Mu'azzam ya ce baya son ki ne, to a nan zan sare. Amma tun da na haska masa ki kuma ya riga ya kamu da ciwon sanki, to a nan ne nake da ƙarfin gwiwa. Tun da ku haka ne, Mu'azzam lalle sai ya aure ki. Ba dai sarki ne matsalar mu ba. To bari ku ji, ku kallo na nan. Ba zai taɓa zama matsala a gare mu ba, insha Allahu. Da ni ake zancen, mu zuba mu gani.
Bismillah. An taɓa.
Ah, baita.
Eh. Ranka ya daɗe.
Ba na ce ka ɗauko mishi country yogurt ba?
Ranka daɗe, yogurt ɗin ne ya ƙare, sai dai ko a kira can kamfanin su kawo.
A kira Jamalu ya kawo.
To ranka daɗe.
Zo mana baita. Zauna. Ah, tafi da menene ya kawo ka Yamama har kuma ka ce kana son ganina? Bayan ka san kuma yin hakan hatsari ne mai girma.
Gaskiya ne.
Saboda in dai aka gano cewa kana yi mana leƙen asiri, to fa mutanen Gusa ba za su taɓa barin ka ba.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Ya zama dole ne don in zo in sanar da kai wani abu, ranka ya daɗe.
Kafin in sanar da kai ranka daɗe, wai shin kwa ranka daɗe kana son za ka auri Fa'iza kuwa?
Tafi da kar ka ƙara min irin wannan tambayar.
Kai Tafida, in za ka yi Yarima magana ka san me za ka gaya masa. Ba a mai tambaya yayin bashi labari. Ka tafi kai tsaye ka gaya mai abin da yake tafi da kai.
Tuba nake, Allah ya huci zuciyar sarki. Allah ya huci zuciyarka. Ranka daɗe, labarin da nake tafi da shi, Sarki Suleiman shi ne babbar katangar matsalar da zai hana aurenka da Fa'iza.
Na sani.
Amma Fa'iza da uwarta Fulani, ranka daɗe, baka da matsala da su. Domin na ji an ce har sun yi fito na fito da shi uban, cewar ba gudu ba ja da baya suna nan akan bakarsu, su kurin ranka daɗe Sultan suka sani.
Duk na san abin da ya faru. Saboda ai ya sanar da mahaifina cewa ba zai taɓa bani auren Gimbiya Fa'iza ba, sai dai in auri gawarta. Idan kuwa zan aure ta tana raye, to sai dai idan shi ne ya mutu ya bar duniya.
To ranka daɗe, in ya san wata, ai bai san watan ba.
Menene abin yi, Tafida?
Ina da shawara, ranka daɗe. Wasalam wa kitabi. Ranka daɗe, abin da iza na ce wasalam wa kitabi, za mu mai da shi ɗan kallo, yana ji, yana gani, kuma yana kallo, kuma yana sauraro, amma bai isa ya hana ba.
It's alright. To amma ya za a yi hakan ya faru?
Ranka daɗe, ni ɗin? Ai laƙanin ƙigun ƙagun ƙigugun ƙagagun zai yi gum ɗin dole. Ka bani dama, ka bani kuɗi, ka ga aiki.
Amma Tafida, dole Sultan ya san menene abin da za ka yi, saboda ai aikin shi kake yi.
Ni ma fa ranka ya daɗe, akwai abin da mutumin nan ya yi min kuma nake so ni ma ne amfani da wannan dama in kai shi kotu na in yanke masa hukunci. Ranka daɗe, ka bani go ahead kurum.
It's alright. Tafi da sanar da ni abin da ya kamata a yi.
Bintu, da hawaye yana ƙarewa, da tuni naki ya ƙare.
Halima, mun yi alƙawari.
Dawa?
Da Yarima Bello.
Yaushe?
Ran da za mu rabu, mun yi alƙawarin cewa ko mun rabu ba za mu taɓa yin aure ba ni da shi.
Har yaushe za ki tsaya kina wani alƙawari? Bayan ko labarinsa ba kya ji, ba waya, ba komai, shiru kike ji? Sai ki zauna ki ta jiran wani bayan ga dama ta samu?
Ba na son saba alƙawari, Halima.
Oh my God. Bintu, zaman ki babu aure ba kuskure ba ne? Ke ma kin san baba ba zai bar ki a gidan nan kina zaune babu aure ba. Shikenan. Ki je ki ci gaba da riƙe alƙawari, kin ji? Allah ya dawo da Yarima.
Yaya, ina saƙo?
Ga saƙo.
An haɗa shi komai da komai?
An haɗa shi komai da komai.
Ba wata tangarɗa?
Babu.
Ka tabbata?
Na tabbata. Ko gutsira ɗaya mutum ya yi ya gama aiki. Ko kama shi za a yanka ba zai iya motsin komai ba. Ba zai iya magana ba, ba zai kuma san me ake masa ba. Idan za ka ɗauke shi kai yawo da shi ba zai san inda yake ba.
Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Me makarinsa?
Makari akwai amma yana da wuyar samu.
To fa. Wannan ka yi min daidai.
To.
In bana.
To.
50,000 ne.
To.
Idan aiki ya yi kyau, zan ciko maka naira 200,000.
To. To shi ke.
Ka gane?
Eh, na gane.
Kurin ka ware.
Okay.
Zaki, Allah shi taimake ka. A'a.
To ba zakin ba ne.
Mai girma Tafida, kai ne haka?
Yanzu kawuwa har ba za ka shaida ni ba.
Wallahi tallahi ni ban taɓa ganin ka irin wannan suturan ba. Gashi ka dawo wani ɗan yaro ƙarami kamar jinjiri.
To ai wata shiga ce na yi ta sirri. Ba na son wani ya san na zo nan. Kawuwa, idan wani ya san na zo nan ka tashi daga aiki. Ka gane ko?
Na gane.
Wannan sirri ne. Matsayina na tafi da na zo. Akwai wani aiki da muke so za mu saka. Amma kafin in fara baka labarin aikin, umarni, ya kamata in san kana aiki ne har yanzu a Government House?
Eh. Eh. To ai, ina aiki a Government House har gobe.
Ofis ɗin da na san ka da shi ɓangaren tsara wajen taro.
Haka.
Har yanzu kana wajen?
Ina gun, ba su canza ni ba.
Well done, my boy. Kana ji na?
Eh.
Kana da labarin taron da za a yi ko?
Ƙwarai kuwa da gaske, ina da labarin mana.
To, kana ji na?
Eh.
Akwai aiki da zan baka, kuma aikin nan za ka samu 10 miliyan, miliyan 10.
Tafida.
Idan raw cash kake so, idan a account za a tura maka, duk da akwai su.
Dakata. Miliyan 10.
10 miliyan.
Miliyan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 har 10.
10.
Na shirya, zan yi shi.
Za ka yi?
Zan yi shi.
Aiki ne fa na kasada.
A'a, na ce ma zan yi shi.
To.
Menene? In aikin gwamnati ma nake, kana ji zan samu miliyan 10?
Ai ko fansho da garatutu ka gama aiki, wallahi ko ka mutu iyalanka ba su wannan ba.
Ƙwarai kuwa.
Kana ɗaukan 60,000 a wata, nawa za su baka? Ai ba zai yi ba, za ka samu wannan ba. Kana ji na?
Ina jin ka.
Ka yadda za ka yi wannan aikin?
Na yadda.
To ni kuma ne maka alkawari, amma bari in baka aikin tukunna.
Eh.
Wannan miliyan 10 kamar ta zo hannunka, ya za a yi ka gano mana kujerar da Sarkin Gusa zai zauna a kanta?
Haba, haba, wannan wani irin tambaya ne? Ni ba ina aiki a Government House ba? Mun san kujeran da kowa yake zama, kamar yadda muka san kujeran da shi mai girma gwamna yake zama.
Da kyau kawu.
To.
To, ka san a gaban kujerar ana kawo kayan lemo ne, abinci ko?
Eh. Haka.
Su kuma sarakuna akan ɗan kawo musu goro da ala da shauransu.
Eh, eh.
Abin da nake so da kai, zan baka wani goro, canji za a yi.
Eh.
Ka gane? Canji za ka yi. Wannan kar ka yadda ka buɗe shi ka taɓa shi da hannunka. Ka farke shi a leda ka sa shi a wajen.
Goro?
Eh, kurin aikin da za ka yi kenan, ka ci miliyan 10, ka canja wa Sarkin Gusa goron da aka ajiye masa. Kar ka yadda kowa ya ganka. Ka yi abin cikin sirri. Idan ka yadda ta tashi, sai ka zama very careful. Kar ka da wannan secret ɗin, wallahi ka mutu. Dan yanzu ma ka sa rai in wannan abin ka bari wani ya ji, da gawa nake magana. Dan nisan da zan shiga jirgi in tafi America ko Ingila baka sani ba.
A'a. Kar ma ka yi shakka na.
Yawwa.
Ka san.
Ba ni account number ka. Ba ni. Bankin ka ne da na san ka da shi.
Shi.
Ok.
Shi.
To shi kenan.
Allah shi ba mu nasara.
An gama.
Allah shi ba mu nasara.
Na yi saving.
Ka.
Za ko mota ta ba zan hau ba. Za ka je 3 million deposit.
Yau mai girma gwamna ya makara.
Eh, gashi na fara jin gyangyaɗi saboda kwana biyu nan bana samun bacci sosai.
Gashi kuma baka cin goro, ranka ya daɗe. So nake in kore bacci. Saboda ba na so a ce kowane taro a ganin na gyangyaɗi. An ce goro yana maganin bacci.
Musamman irin ku da ba sa ci.
Bismillah.
Kai, menene haka?
Haba kawu, ni ne dai Sanda, ya naga ka firgita gaba ɗaya ka fita a cikin hayyacinka.
Haba Sanda, haka kawai zaka taba ni ba sallama? Ai dole tsorata.
Mai gida ne ya zo ya ce yana buƙatan ganin ka maza maza.
Yana so ya ganni?
Ƙwarai ma kuwa.
Bismillah mu je.
Sai maganan hakimai da dagatai duk za mu ƙara albashinsu. Sannan kuma za a gyara fadan kowanne daga cikinsu. Saboda an jima ba a yi gyara a gidajensu ba. Na dai san an yi sama da shekara 20 da suka wuce a zamanin Sadiku Barade.
Bawan Allah.
To waye ba bawan Allah ba, ranka ya daɗe, ko dan an kira mutumin ka ne?
Ai Your Excellency, kowane gwamna nawa ne. Wanda ya karɓe shi da wanda ya karɓi wanda ya karɓe shi da ma kai da kake kai a yanzu duk nawa ne. Mun rayu cikin aminci da amana.
Da babban yayan Sabi'u Dawaki.
Ai kowa na ce, Your Excellency.
Babban yayan Sadiku Dawaki ai na sarkin Gusu ne.
Eh, haka haka ne.
Ranka ya daɗe, ya na ga yanayinka ya canza ne? Ko baka jin
Eh, cikina ne ke ɗan min ciwo kuma ina ɗan jin hajijiya.
Ya. Allah ya sauka. To, jama'a, ina sanar da ku yau dai za mu tattauna akan matsalar Yamama da Gusa a nan.
Tafida. Tafida. Wai yau me yake damun ka ne ka gagara zaune ka gagara tsaye?
Gwamma, ba komai. Ba komai.
A'a, ba gaskiya ba ne.
Wallahi ni ma diyo na kasa gane kan baba.
Badariya, ba komai. Ba za ku gane ba. Gwamma.
Na'am.
Akwai idan ta yi tsami za ku ci, amma yanzu ba za ku gane ba. Akwai abin da yake shirin faruwa za ku sani, amma ba yanzu.
Ko dai.
Ke, ke, ke gwamma, ba ruwanki.
Allah ya baka haƙuri Tafida. Allah ya sa dai lafiya.
Amin, amin. Lafiya ita ta kawo haka.
Dole ne mu haɗa kai don mu zama abin kwatance. Amma a ce wannan ƙasar da waccan ƙasar ba sa shiri, ai sam abin bai yi ba. Mai martaba, ko za ka ɗan zaga ne?
Ina jin ka, ci gaba, ci.
Your Excellency, ranka daɗe fa baya jin daɗi.
Your Excellency, ya ɗan bani minti 2 zaga.
Ba matsala.
To, kafin sarkin Gusa ya dawo, za mu dakata akan matsalar Gusa da Yamama. Za mu tattauna akan wani abu daban. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.